Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da dawowa wani sabon shirin namu daga Salim Fotek. Kar ku manta ku yi subscribing, sannan muna godiya ga ku wanda kuke bibiyan mu, subscribers mu. Da Allah duk wanda bai subscribing bai daure subscribing a channel ɗinmu na YouTube, sannan ya danna ƙararrawa don ya dinga samun saƙon bidiyon mu duk lokacin da muka yi. So yau zan muku bayani ne akan hanyar da zaka bi ka toshe hackers, ko mance ko ba haka ba, ko ɓarawon da ya tsinci wayarka, ya saci wayarka, ko wayarka ta faɗi, ka toshe shi ta hanyar da ba zai ɗauka maka kuɗi account ba, ba zai iya amfani da layin ke kira ba. Saboda ko kwanan nan irin wannan matsala ta samu da abokina, an ƙwace mai waya. Allah ya taimake shi, washe gari je report a police, ya yi report. Bayan kwana 2 sai gashi an kira shi daga State CID na nan Kano, cewa da ya zo aka ce mai ai an kira wata namba, ga nambar da layinsa, kuma nambar da aka kira wanted mutum ne, barawo ne wanda ana neman shi sosai a cikin garin Kano. To abu ɗaya ne tsiyarta da shi, ya yi police report. Idan ba dan Allah ya sa ya rasa gidan layinsa ba ta kai shi ga police report da kuma wannan abin yin affidavit, da gaskiya Allah kaɗai san matsalar da zai shiga. To yanzu dai hanyar da zaka bi ka toshe sun, misali dama na farko ka kumanta, duk wayoyinku ya kamata a ce duk wayar ka dinga sa mata password, as long as ka san cewa ko pin ko pattern ko password, as long ko kuma keylock ɗin da yake da pin, as long as ka san cewa kana abin nan, kana ma receiving alert da layin. Kuma bayan wannan, as long as ka san cewa wannan layin kai ka rijista shi, tun da yanzu dama gwamnati ta sama dole kowa sai ya rijista, to kusan kowa dole kai ka rijista shi. In ba haka ba, idan aka je aka yi laifi, kai za a nema, kai za a nema, kai za a kama da layinka. To ba wani abu ba ne mai wahala hanyar da zaka bi wurin korar hackers ɗin nan, ko hackers, ko kuma in ce barawon da ya saci wayarka, ko mutumin da ya tsinci wayarka wanda ya hana ka, wanda ya je rashin gaskiya da layinka, ba za a kama ka ba. Sa wa layi pin ne, sa wa layi pin, eh, sa wa layi pin. Kuma in ba ku manta ba, da a yawanci za ga duk layi kana kunna wani mutum zai tambaye ka pin number. In ba ka da pin, sai dai ko ka sa wani wrong har ya kona layin, ko kuma dai gashi nan ka haƙura. To yanda ake sa layi pin bai da wani wahala. Farko idan ka shiga settings, idan Android ce, ka shiga settings, under security settings za ka ga SIM lock. Idan kana amfani da MTN, sai ka sa default SIM din wanda tunda baka canja shi ba, farko za ka sa default SIM da zai yi shine 00 guda biyar ga MTN, Airtel ɗaya ɗaya ne guda huɗu, Glo da 9 Mobile wato Etisalat 00 ne guda huɗu. Idan ka kunna layinka da wannan, sai ka je ka canja wannan default one din, ka mai da shi naka, wanda duk wanda ya ɗauka ba zai san cewa ga pin number ka ba. Ka je ka sa abin da ga dama, nambobin da kai ka san ba za ka manta ba, saboda gwara ka manta a kulle maka layi akan aje a ɗauki layin ke saka a bala'i, ko kuma akan kana zuwa kana rukun baka ganin an kwashe maka kuɗi account. Kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Naku Salim Salisu, jazakumullah. Sai mun ƙara haɗuwa a wani bidiyo na gaba. Sai an jima.